والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan katon. Iyayena mata, barkanmu da asubahi, barkanmu da kasancewa a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Ansar da ke garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya, don ci gaba da karatunmu na mata da muke gabatarwa a wannan masallaci. In za ku yi tunawa, muna tattauna ne akan matsaloli na haihuwa da kuma falalarta da kuma hukunce-hukuncen shari'a da ke da alaƙa da shi. A jiya mun tsaya ne akan hukuncin mace ta kai kanta gidajen haihuwa na mata da ake cewa wajen alƙabila a larabci suna da wannan, ko alƙabilatu, wanda sunan wannan da Hausa kamar unguwar zoma, macen da ta ƙware wajen karɓan haihuwa, tana da ilimi akan al'amuran mata. Idan mace ta zo haihuwa, za ta tsaya mata kuma ta yi mata aiki, ta mata hidimar haihuwan a haihu lafiya. Akwai wannan unguwar zoma. Akwai kuma yanzu waɗanda suka mai da harkar haihuwar mata ko haifar da mata sana'a, suka buɗe asibitoci, suka buɗe wurare daban-daban na yin wannan aiki ɗin. Kawai dai abin da malamai suke cewa, abu ne sananne a shari'a, mata wajibi ne su sani lalle jikin mace al'aura ne, in ban da fuskarta da tafin hannunta guda biyu. Wannan shine idan ya bayyana a waje ba laifi. Duk wani ajinabi wanda ba mijinta ba bai halatta ya ganta ba in ba wannan fuska ko tafin hannunta ba. Duk abin da mace za ta buɗe wani ya gani, to ta aikata haram, kuma bai halatta shi ya gani ba sai da larura, sai dai in akwai wata larura karɓaɓɓiya a shari'a. Wanda ba miji ba, kamar uba, kamar ɗa, kamar ɗan uwa, bai halatta ya ga waɗannan wurare na tsiraicin mace ba. Har babanki, babanki da ya haife ki, kin ga dai ba aure tsakaninku, to bai halatta mace ta je ta kwaɓe kayanta a gaban ubanta ba. Ɗanki, kin ga ba zai aure ki ba, to bai halatta ɗanki ya ga tsiraicinki ba. Kamar yanzu mace a gaban 'ya'yanta manya masu wayo ta cire riga ko tana canja riga, su ga jikinta, su ga ƙirjinta, haramun ne. Kamar ƙaninta ko yayanta, kin ga duka waɗannan ai ba za ki aure su ba. To amma shari'a bata baki dama ki buɗe musu wani ɓangare na tsiraicin ki su gani ba. Yanzu kin ga matar da take bayar da nono a gaban 'yan uwanta, ta cire mamanta ana gani, Wannan bai halatta ba. Wai a'a, ai kaninta ne tunda bai zai aure ta ba, a'a yayanta ne tunda bai zai aure ta ba. Dukan su waɗannan gairu zauji ne, waɗanda ba miji ba ne. Wannan abar ba ta yi ba. To gashi na ƙure ta. Gashi na kashe, a kashe, a kashe, gashi an ƙure. Wannan ne kawai ke. Wannan ne ya daina yi ne ko? To ku kula dai iyayena mata, dan da yawa ana ɗan yin 'yan kurakurai. Yanzu sai ki ga mace ta zo ta fito daga ban ɗaki tana shafa mai a gaban ɗanta babba, yana kallon jikinta. Bai halatta ba, ko da ku ɗanki ne. Kar ki bari gangan jikinki a rinka gani, sai dai mijinki. Ki kula da kyau, sai dai mijinki. Bai halatta mutum namiji ya je ya ga jikin ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya ba, ko da ƙanwa ai kin ga dai ba zai aure ta ba ko? Ba aure tsakanin su ai ko? To amma ba a ce ta je ta buɗe jikinta ba, ta yi wanka ta fito daga ita sai ɗan fallen zani a gaban yayanta ko gaban ƙaninta ba. Irin wani abubuwan da ake yi gaskiya haramun ne. Ku kare mutuncinku, ku kare kawukanku. Hatta uwar da ta haife ki, tunda kin girma, akwai bambanci tsakanin kina ƙarama ta ga tsiraicinki da kuma kin girma. Idan mace ta fara girma, to ko uwar da ta haife ta bai halatta ta ga tsiraicinta ba. Ki ga yanzu mace tana kwanciya ba riga a jikinta a ɗakin uwarta, kuma balagaggiya, wataƙila bazawara ce ma, wataƙila ta taɓa yin aure. Duka waɗannan abubuwan laifuffuka ne wanda haramun ne, sai dai irin zuwa ƙwauri na ƙafa da hannaye da sauransu. Wasu sun ce kamar ƙirjin mace, irin wuyanta zuwa ƙirjinta, kamar irin uwa, kamar ƙanwarta, kamar yatta, da kanta, gashin kanta, ƙanwarki, yarki za ta iya gani tunda mace ce. Wannan ba al'aura ce mughallaza ba, ba al'aura ce wacce take mai tsanani ba. Kenan irin ƙwauri, shara ba ake cewa, da kuma irin dantse, ƙirjin mace da nononta, mamanta da kai, wannan 'yan uwanta mata kamar yatta, kamar ƙanwarta, kamar addanta, kamar mahaifiyarta, kamar ƙanwar mahaifiyarta za su iya gani. Haka malamai suka ce tunda 'yan uwanta ne mata, kuma ba al'aura ce mughallaza ba, ma'ana ba al'aura ce mai ƙarfi ba, mai tsanani ba. Amma su ɗin ma duk wanda ba wannan ba, kamar cibiyarta, kamar al'aurarta, kamar cinyoyinta, to ba za ta kwaɓe kamar ƙanwarta ko yarta su gani ba, saboda wannan kuma ya fara zurfi. Malamai suka ce la yajuzu lil abi an yanzura min ibnatihi, bai halatta ko uba ba ya kalli yarsa budurwa. Ina so ku kula da karatun nan don saboda muhimmancinsa nake muku shi a hankali, saboda kwaba da muke a cikin gidajenmu. Bai halatta uba Ya kalli gadon bayan 'yarsa budurwa ba. Kamar ta kwaɓe tana shafa mai, ta zo tana shafa mai a gaban ubanta, budurwa ce, bai halatta ba. A mata tsawa, a mata faɗa. Ko ta fito daga wanka a gaban wa? A gaban ubanta, yana ganin kamar cikinta, au batniha, ciki. Wannan fa uba fa, kalli fa uba fa aka ce. To bai halatta ba ya ga cikinta ko cinyarta. Yarinya budurwa ta buɗe cinyarta tana shafa mai a gaban ubanta yana gani. Suka ce fa ya haramu alaihi. Haka ɗa, balagaggen ɗanki ɗa, kina shafa mai ya zo yana ganin cinyoyinki, haram. Ko cikin mace, ta buɗe cikinta tana shafa mai ko tana wani abu, ɗanta balagagge babba ya gani, haram ne. Ko gadon bayan uwa, a'a, ai ɗana ne, shi ma haram ne. To ina ga maganar likita kuma? Kin ga wannan ai duk ƴan uwa ne da dangi ko? To ina ga wanda za ta je ta buɗe jikinta, al'aurarta, likitan namiji ya je karɓa haihuwarta? Haramun ne, sai dai inda larura. Haka malamai suka ce. Kenan in akwai asibitin da mata ke karɓan haihuwa, can kuma maza ne ke karɓan haihuwa, to kai tsaye karki ɓata lokaci, a kai ki inda mata, likitoci mata ko nurses mata suke karɓan haihuwa da sha'anin haihuwa. Shine yafi miki, ya dace da shari'ar musulunci, akan ki kai kanki inda likitoci ne maza su buɗe ki, su tattaba jikinki, wai a ce wai larura ne. Larura ba a cewa larura sai in an nemi na halal ɗin ba a samu ba. Da nan muke kira ga hukumomi da gwamnatoci su yi ƙoƙari su tsare mana mutuncin matanmu, su tsare mana mutuncin 'ya'yanmu mata akan matsalar haihuwa da larurorin asibiti. Lalle a sama wa mata 'yan uwansu mata su rinka lura da sha'aninsu. Lalle a sama wa mata 'yan uwansu mata su rinka karɓan haihuwarsu, ba wai kawai a saki jiki kullum a sunan larura. Mace da mutuncinta ta zo za ta haihu, kawai ɗakin haihuwa ta ga wani ƙato namiji shi zai zo ya karɓi haihuwarta ba, wai da hujjar wai shi yake duty. Duka wannan maguzanci ne, rashin addini ne, kuma rashin girmama shari'ar Allah ne da kare mutuncin 'ya mace. Kuma ina ƙungiyoyin mata da suke kira akan women rights, 'yancin mata? To anan ne ya kamata ku zo ku kumfar baki, ku ce ba kwa jin daɗin abin da ake na wulaƙanta mata da tozarta su. Mace ta zo ta bankaɗe al'aurarta, wai namiji ne zai zo ya karɓi haihuwarta, alhali akwai mata nurses, akwai mata likitoci. Muna kira ga private hospitals, asibitoci waɗanda suke na kuɗi, ku yi ƙoƙari, ku yi ƙoƙari ku mutunta iyayenku mata da 'ya'yanku mata, ku rinka sama musu ma'aikata mata da za su rinka attending ɗinsu, suna kulawa da su. Yanzu duk asibitin da aka sani na kuɗi ne, mace ke taɓa mace, mace ke duba mace, Allah kaɗai ya san irin cinikin da za su yi. To amma yau wai ƙasar mu har yanzu wayewar musulmi, har yanzu wayewar musulmi, wai har yanzu ba mu da wayewa, ba mu da kishi da za mu kai wannan matsayi da za mu tanadar wa matanmu likitoci mata da za su duba su, da nurses nurses mata da za su rinka duba su. Wannan ba daidai ba ne, kuma wannan hadari ne, kuma kuskure ne. Fata na Allah isar da wannan sako a kunnuwan waɗanda suke da iko, suke da dama, su taimaka wa musulunci, su tsare tsiraicin mata, su kare mana mutuncin 'ya'yanmu mata. Jini fa yanzu za a ɗauka a asibiti, jini da za a ɗauka a dantsan mace, wai ba za a iya tanadan mace wanda ta karanta lab a ajiye ta a lab tana ɗaukan jinin mata ba. Sai namiji ya zo yana cewa, "Hajiya, buɗe dantsanki, buɗe mu gani," kina ta naɗewa. Kamar yadda namiji yanzu za a ɗauki jini na, sai na naɗe hannun riga ta gaba ɗaya. Haka mace za ta yaye nan gurin, namiji sa hannu yana ta neman jijiya, yana ta lallatsa nan gurin, yana tattabawa. Wallahi wannan ba kyauta ba. In dai addini ne ba maguzanci ba, to ya kamata a canja a kuma gyara. Kuma da nan nake kira ga iyaye, ku ƙyale 'ya'yanku su shiga makarantar boko su yi karatu, su je su yi karatun likitancin nan. Muna da buƙatar yara su rinka karatun nursing, su rinka karatun midwifery, 'ya'yanmu mata su rinka karatun likitanci inda hali. Ku taƙaice mana ƙasƙanci da ci bayan da muke fama da shi a yau. Ɗan pharmacist ɗin nan yau mata ba sa iya karantawa wasu. Ɗan lab science ɗin nan, harkar gwaje-gwajen jini, mace ta je ta ba da bayan gida wa namiji, an je an ce sai an duba bayan gidanki, namiji zai baki ɗan kwalba ko ɗan gwangwani ko ɗan roba ya ce, "Hajiya, shiga nan ki kashi ki miƙo min," da kunya. Ko namiji ya ɗauka ya baki ‘yan roba ya ce, "Hajiya, shiga nan ki fitsari ki kawo min." Ina kunya, ina mutunci? Haka ake yi. Masu ɗan kunya ne ma za su ce, "Hajiya, idan kin yi ki ajiye shi a nan." Amma ina ga da a ce ‘yar uwarki ce mace take wannan sha'ani, ai da ɗan dama dama. To ku tura 'ya'yanku su yi karatun bokon nan, su yi da sunan Allah, Allah ya musu albarka, su taimaki addini, su taimaki al'umma, kuma aljihunsu ya jiƙe shakaf da kuɗi, su karɓi albashi. Inda kun yi haka, da kun taimaka. Wannan duk shine abubuwan da za mu rinka tattaunawa kai lokaci bayan lokaci don a sama wa mata, a sama wa shari'a 'yanci, kuma mu ji muna rayuwa a ƙasarmu, mu ma dai muna ɗan ɗabbaka 'yanci. Ita matar kafiri bata damu ba, matar arne bata damu ba dan ta kwabe a gaban namiji, ba abin da ya dame ta, dama arniya ce ko daman kafira ce. Amma mu musulmi fa, yau hijabinki kawai aka ce ki kwabe a wani wuri, ji zaki kaman an yi miki mutuwa, kina cikin kunya da damuwa. To balantana abubuwa masu zurfi irin wannan. To amma akwai asibitocin da mazaje ne ke karɓar haihuwa. Abinda malamai suka ce, idan larura ce, ba yanda za a yi, ba wani in ba su ba, kuma an mace bata je ba za ta iya mutuwa ko za ta samu matsala, shikenan. Amma da ta je asibitin da namiji zai je duba ta, gwanda ta nemi unguwar zoma a unguwa ƙwararriya, ko wata nurse a unguwa ƙwararriya, a zo a duba ta. In abin ya rikice, a nemo likitan. Ni dai na isan muku da saƙon Allah, kuma amana ce. Duk wacce za ta haihu ta yi ƙoƙari ta nemi asibitin da yake mata ke duba mata, ko mata ne ke karɓar haihuwa. Kuma dan Allah, nurses ɗin nan da unguwar zoma unguwar zoma, ai harkar haihuwan nan sanannen abu ne. Za ku iya buɗe wurare ku ce mata ne ke karɓan haihuwar mata, za ku yi ciniki, za ku samu kuɗi akan mace da zai ta bankaɗe kanta a gaban namiji. Me ba zai gani ba? In an samu matsala, haihuwar ta zo da matsala, Har hannu sai ya sa a gabanki. Kai, dan Allah iyayena mata, ku yi zuciya ku sa 'ya'yanku su yi karatun boko. In za su yi bokon nan, su yi karatun lafiya. Ku yi haƙuri da yi musu aure da gaggawa da wuri-wuri ɗin nan, tunda akwai larura. A batta ta je ta ɗan yi karatun, ta zama malamar asibiti. Daga baya ta yi auren, ko kuma tana cikin karatun ta yi auren. An jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, an taimaki shari'a. Ta amma matsalar shine yaran matan ba wayewa. Yarinya za ta yi karatu gaba da sakandare, ba ta san ma me za ta karanta ba. Ga karatun da ya dace da ke, karatun lafiya, ki je ki karatun lafiya. Uwan ma yarta za ta shiga gaba da sakandare, ba san me za ta ce ta karanta ba, ba ta ma san me take karanta ba. Ki sa ta ta yi karatun lafiya. Haka ake yi. Ina fata ana fahimta. Akwai ad-daruriyat da al-ittirariyat, al'amura na larura da kuma emergencies cases, kaman al'amaliyatu jirahiyya, al'amaliyat aljirahiyya, irin tiyata, unexpected tiyata da zai iya zuwa, babu likitoci mata, sai an kwabe mace. To wannan mace larura ne, za ta iya zuwa ta faɗa hannun likitoci maza. Amma in dai haihuwa ne, in akwai mace, duk inda za a nemo mace, ko wani asibitin da akwai mata, ko kuma akwai wata ƙwararriyar nurses ko wata ungozoma, to a je a haihu a gurinsu, shi fa alheri akan ki je ki baje kanki ga wani namiji ya je duba tsiraicinki. Wasu ga abun tausayi ma, wasu asibitocin ma na arna ne ma, ba na musulmi ba ne. Duk da duk ɗaya ne, da musulmi da arna ma duka dai namijin ya ga tsiraicin naka duk dai san makal. To amma da ɗan dama dama a ce ɗan uwanka musulmi ne, abin da ya ba daɗi kawai. To a irin wannan yanayi, a'a tiyata, a'a wani matsala, rai zai iya fita, an shiga wani yanayi babu likita mace, ba laifi, za a iya sa namiji, ko kuma matan ba su zo ba, ko kuma matan likita macen tana wani tiyata a wani wuri, kuma in ba a yi mata ba za ta iya mutuwa. Shikenan sai a ce to a kai ta gurin namiji ya buɗe ta yi mata. Illa iyaka likitocinmu maza su ma su ji tsoron Allah. Duk namijin da yake ya karanta, duk likita namiji da ya karanta harkar mata, ya ji tsoron Allah kuma ya san cewa Allah fa zai tambaye shi. Buɗe mata da kake ta yi a kan larura da ba a kan larura ba, tabbas akwai na larura, akwai wanda kuma ba larura ba ne. Kai ma ka sani Allah sai ya tambaye ka. Dan Allah bai halicce mu don wasa ba, kuma shari'a shari'a ce, ba ta canjawa. Da haka a kula da taɓa mutuncin mata. Hira da kana likita, kana hira da patient ɗinka mace, matar wani, saboda ta maka kyau ko ta burge ka ko ka gabata da kamewa, haramun ne. Haramun ne kin je asibiti ki kama hira da wani likita, har ma a ce an kulla soyayya, wanda duk ana samun irin wannan. Ku kiyaye mutuncinku, dan mazan ku sun ba ku dama ku je asibiti awo, ko ku je asibiti akan wani ciwo. In larura tsautsayi ya sa kika faɗa hannun likita namiji, to kina shiga ki nuna masa ke mata aure ne, ki shiga da lullubinki da komai kirif, a yi magana, a yi abin da za a yi a gama. Amma sakin jiki da buɗe jiki da yaye baki da shantakewa da hira har da karɓar lamban waya, an dawo gida ana ta waya, wallahi wannan haramun ne, sabon Allah ne.
Kuma duk matar da ta yi wannan ta ci amanar aure, ta ci amanar Allah, ta shiga hakkin shari'a. Kuma yanda kika ci amanar auren nan, ke ma ɗanki zai zo ya aure, sai matarsa ta ci amanarsa. Yarki za ta yi aure, aka ita ma za ta je ta gaji uwarta akan rashin kirki. Kowace mace ya kamata ta sani dole ne ta kula da irduha wa karamatiha, mutuncinta da karamarta. Suka ce illa fil hududi ad-daruratu tibbiyya, sai dai abubuwa na larura da ya shafi harkar lafiya da harkar likitoci, wanda ba yanda za a yi, lagina anha. Duk wanda ba hali irin wannan ba, to gaskiya sai an amsa tambaya wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Gwamnati, 'yan siyasa, daga cikin taimakon da za ku yi mana, ku rinka buɗe mana maternity maternity na kula da haihuwa haihuwa na iyayenmu mata, kuma ku ɗebi mata ma'aikata, ku ɗebi mata ma'aikata. Idan kun yi wannan, kun taimaka ƙwarai, kuma kun agaza, kuma Allah Ta'ala zai ba ku lada. Kuma shine dalilin da yasa ake wayar da kan iyaye mata, in 'yan siyasa sun zo wajen ku neman taimakon ku na ƙuri'a, kuma ku gaya musu buƙatunku na mata, a buɗe muku wurare na karɓan haihuwa na mata, wuraren ganin likitoci na mata zalla, wuraren koyon sana'a na mata zalla, motocin haya na mata zalla, mashina mashina, keke napep keke napep wanda mata ne ke tukawa su rinka kai ku unguwa. Duka wannan shine abin da ya kamata a yi. Yanzu alhamdulillah a Kano, a Najeriya arewa, a Kano an samu mata da yawa, ɗaruruka. Wani kamfani ya buɗe musu a daidaita sahu, keke napep, mata ne ke tuƙi. Da haka ‘yan uwansu mata suke ɗauka, sai ga mace da hijabinta tana tuka mashin ɗinta, da inda ta ga mata ta tsaya, ce, "'Yan uwana, ku zo ku hau." Amma shaidanun mata a cikin ku marasa kirki sai ta ce, "A'a, ni namiji nake nema." Wallahi haka suka aiko mana takarda wata ran, suka ce ai huɗu ba cewa matan kuma ba sa son hawa na matan. Dama akwai shaidanu ai a cikin ku, sai wanda Allah ya shirya. Kama a wasu jihohi ma na arewa na samu labarin akwai irin motocin haya ɗin nan ƙanana da aka siyo su daga waje, za ki ga mata ne ke tuƙawa, suna ɗaukan 'yan uwansu mata su kai su anguwa ko su kai su asibitoci. Ba a cakuɗuwa da maza. A wasu ƙasashen da aka ci gaba da wadata, drop ma ake ɗauka kawai, ko da ma namijin ne yake tuƙa, amma drop ne. Idan ya riga ya ɗauke ki, bai sai ƙara ɗaukan kowa ba. Daman su hayar motar su kawai, da ka tsaye da mai mota, to kuɗin ta za ka biya gaba ɗaya. Irin Uber ɗin nan da ake yi ta waya a kira wannan, sai a birane inda aka ci gaba. To duka mata, in dai kuna alaƙa da 'yan siyasa kuma suna zuwa neman ƙuri'ar ku, to ƙungiyoyi na mata abin da ya kamata ku yi kenan. Ku sa gwamnatin tarayya ta yi muku a jihohinku, a local government ɗinku. Wannan shine zai nuna cewa an kula da hakkinku ku na mata ɗin, kuma an kula da addininku, an kula da mutuncinku. Ba wanda zai ga mahaifiyarsa tana bayan ɗan acaɓa, an yi goyon biyu, an yi goyon uku, wallahi ba zai ji daɗi ba. Ba matar da in dai ba larura ba to dole Kamar yanzu mu nan irin ƙauyuka a nan, dole mace akwai gurin da dole sai kin hau acaɓa. Wani ɗan acaɓan ɗan ƙwaya ne, wani ɗan acaɓan mazinaci ne, wani ɗan acaɓan a haka ma dama mai neman mata ne. To kuma ya zo ya karkata miki mashin kin hau, kina budurwa ko kina 'yar matashiya, me zai faru? Sai Allah ya barwa kansa sani kawai. Da haka iyayena mata, ku kare mutuncinku, ku kare darajarku. Kuma wannan abubuwan ɗin na mu'amala yau da gobe, ai su ne shari'a, su ne addinin. Akwai 'yan boko a cikinku, akwai wayayyu a cikinku, akwai 'yan siyasa a cikinku. Kuna da dama ku yi magana, gwamnati ta taimaka muku. Ina matan gwamnoni, ina matan sanatoci, ina matan 'yan majalisu, waɗanda suke nemar wa mazajensu kamfen ta ɓangaren mata? Ina women leaders? Ƙalubale gare ku, ga ku ga addinin ku, ga al'ummar ku tana tozarta. Gari guda kaga babu asibitin da mace za ta je ‘yan uwanta mata su karɓi haihuwarta. Ke mace ce, kin san sirrin mace, kuma ba sai na miki bayanin yaya mace take shiga yanayin da take shiga in ta zo haihuwa ba. Ciwon mace sai ya mace, laruran mace sai ‘yar uwarta mace. Idan kun yi mana wannan, kun taimaka wa addini, kuma kun nuna cewa ku 'ya'yan arziki ne, kuma kun auri mazaje da kun ba da gudunmawa. Kamar yanzu wata mata gwamna ta sa gwamna ya gina katon asibiti, wannan na mata ne, na harkokin mata ne da ƙananan yara kawai. A ɗebo likitoci mata gaba ɗaya da nurses mata a zuba. Wallahi ku je ku ga yadda za ku ga asibitin nan zai cika, kuma mace ta je cikin yanci. To amma har yanzu a siyasar ma ba mu waye ba, ba mu ci gaba ba. Allah ya ganar da mu. Da haka lalle mu'amala da likita namiji sai inda larura. Idan ba larura, bai halatta ki je ki buɗe jikinki ga wani likita wai ya miki allura ba. Common allura, mace ta je ta buɗe duwawunta, wani ya sa hannu yana soka mata allura. Ina 'ya'yanku mata, ina suke? Wanda kuka yi aure kuna da ɗan certificate, ku fita ku nemi izinin mazajen ku su ba ku dama ku je ku yi karatun bokon nan, ku yaye wa mata bakin ciki. Ku je School of Health ɗin nan, ku je School of Nursing ɗin nan, ku je School of Midwifery ɗin nan, ku je jami'o'i ku yi medicine ɗin nan. Ku yi da bismillah da sunan Allah, Allah ya taimake ku. Allah sa wannan saƙo nawa iyayena mata sun ji, kuma za su nuna damuwarsu a fara farkawa daga wannan dogon bacci. Saboda wallahi harkar lafiya da harkar likitancin nan abu ne mai muhimmanci a rayuwarmu, kuma ga haɗari. A ce mutum ya shiga ɗaki daga shi sai mace, daga shi sai mace ba, wai zai mata aiki ko zai mata kaza ko zai mata kaza. In ba mai tsoron Allah ba ne, kina jin za a wanye lafiya? Ba lalle ne a wanye lafiya ba. Wani abu ma bai kai a kwantar da ke a gado a buɗe a dudduba wani abu ba a tattaba, sai ya sa ki kwanta ya je tattaba duk inda ya ga dama, da sunan zai baki lafiya, tunda bai da tsoron Allah. Cire wando, yin rigingine akan ainihin wato gadon asibiti ko gadon ɗakin likita, daga ƙafafuwa sama a buɗe su. Kai, Allah zai kiyaye. Ba daɗi. Ya Allah, ka kawo mana ranar da za mu samu ‘yanci, ka yaye mana wannan baƙin ciki. In dai abu zai kai a kwaɓe wando, a cire zani, Kuma a wajen wani wanda ba miji ba. Yanzu a karatun nan na gaya miki, har ubanki da ya haife ki, uba dai, ba ki cire wando a gabansa ba, ba ki cire zani a gaban shi ba. Uba, ba za ki kwaɓe rigarki haka a gaban uba ba, sai dai 'yar uwarki mace, ita ma banda al'aura mughallaza. To duka wannan kuma yana iya faruwa, mace ta fada cikin wani yanayi da sai ta je ta yi wannan abu. To amma malamai sun ba da uzuri ga likitoci musulmi wanda aka aminta da su, su ɗin ma likitocin musulmi sai wanda aka aminta da su, ba iya musuluncin kawai na zahiri ba, dan akwai musulmin da ga musulmi ne amma mutumin banza ne, to ba irin waɗannan ba. Ya kamata ya zama musulmi taƙiyi kuma mardi, wanda aka yadda da shi, mai amana, wanda kawai aikin da aka sa shi yayi shi zai yi. Akwai wanda ko me zai ma, ko kallon mata baya yi, saboda yana tsoron Allah, likita ne mai addini. Kina magana yana rubutawa kansa a ƙasa. Ciwon me kike ji? Kaza ne. To kina jin abu kaza kaza ne. To yaya kaza kaza? Wallahi ko allura za a yi sai ce a nemo nurse musulma ko wata attendant, a ce ta je, ki je ɗakin allura a yi miki allura, yan uwanki mata su miki. Wannan yana da aminci, wannan ba laifi ba ne a yi mu'amala da shi saboda yana da amana. Malamai suka ce alhukumu shar'i annahu yahrumu nazaru rajuli ila aurati mar'ati. Haramun ne a hukuncin shari'a namiji ya je ya kalli al'aurar ya mace, ko da ku likita ne na haihuwa, sai dai a nemo mace musulma. Suka ce ballantana farjin mace, cinyan mace, cikin mace, farjul mar'a fakhidhuha batnuha. Suka ce talama anna hunaka mar'atun yumkinuha an taquma bi tawlidiha, matuƙar akwai mace da ta karanta wannan aiki na lafiya da harkar haifar da mace, to lalle a nemo mace ta ɗauki kulawa da 'yar uwarta mace. Suka ce in lam yatawaffar muwallidatun, in ba a samu muwallida ba, ba a samu unguwar zoma ba, ba a samu macen da take tana kula da harkar haihuwar mata a asibiti ba, jaza hina idin an yaquma bi tawlidiha rajulun. To a irin yanayi tunda ba a samu mace ba, kuma an yi ƙoƙari ba a samu ba, sai namijin alal larura ce ya je ya kula da haihuwarta. Suka ce to walakin, wannan duk a littafi ne nake karantawa, menene sharaɗin namiji ya karɓi haihuwar mace? Sharaɗi shine ya zama babu mace da za ta karɓi haihuwa, kuma ana jin tsoron rayuwarta za ta iya sangarta idan ba a kula da lafiyarta ba lokacin za ta haihu. Kun ga an shiga cikin larura kenan. Ɗaya daga cikin wajibin namiji in zai karɓi haihuwa, maza masu karɓan haihuwa, wajibinsu a shari'a an yastura min almar'ati ma la yuttaru ila an-nazari ilayhi min jismiha. Dole ne likita da yake karɓan haihuwa ya lulluɓe duk jikin mace gaba ɗaya, ya sa ta rufe jikinta wanda bai zama larura sai an gani ba.
Duk wurin da ba a da buƙata to a lulluɓe shi, a sa ta sako safa ko dogon wando, ta rufe kanta, ta ɗaure gashinta. Akwai irin hular mata ɗin nan. Iya gurin da ya zama larura zai gani shine kawai za a bar shi a buɗe, amma ba wai a bankaɗe mace a yaye ta ha gashi a buɗe ko ina ba. Wannan la yajuz. Kada a buɗe mace a buɗe ta haka, kamar yadda al'adar Turawa suke yi, su ba su damu da addini ba. Kar a rinka yi wa mace karɓar haihuwa irin ta saniya. Je ki ga yadda likitan dabbobi in zai karɓi haihuwar saniya yake, labarin ba daɗi. To yau akwai waɗanda yadda ake karɓar haihuwar saniya haka suke karɓar haihuwar mace. Wannan ba daidai ba ne, kuma babu adalci a ciki. Dukan wannan yana daga cikin hakkokin mata, su nemi hakkinsu a gwamnatocinsu. Malaman addini su ci gaba da wa'azi, likitocinmu musulmi su karanta wannan, su yi fatawa. Duk wani likita musulmi da yake mu'amala da mata a asibiti, don Allah ka je gurin malaman addini ka rinka neman fatawa akan mu'amalarka. Kar ka zo sana'arka ta zo ta kai ka ga halaka. Akwai abin da na larura ne, akwai abin da ba na larura ba. Dokar ganin mace yana kanka ko kai likita ne. Dokar taba jikin mace yana kanka ko kai likita ne. Dokan keɓanta da mace yana kanka ko kai likita ne. Ba a saba wannan dokan illa ala halatin ittirariya daruriya, sai a cikin wani situation wanda yake situation ne wanda yake mai wahala, na larura, na matsi, ba yanda za a yi, sai ka je malamai su baka fatawa don ka ci halal, ka rayu akan halal. Mun yarda cewa likitoci mata suna da rauni, akwai abin da ya fi ƙarfinsu tabbas. Ba komai, a ba su dama su yi ta koya. Idan abu ya fi ƙarfinta, a bata lambar wayan wani likita namiji ta kira shi, babu wani damuwa, tunda larura ne. In an yi haka an kyauta wa addini, kuma an kula da tarbiyya, kuma an kula da ya kamata. Allah ya ganar da mu. Wannan duka suna cikin abubuwan da malamai suka rubuta, suka yi bayani akan abin da ya shafi a haihuwar mace a asibitoci da kuma harkokin unguwar zomanta, wa ya kamata ya yi mata. Malamai suka ce muna tsoratar da mata dukkan tsoratarwa akan zuwa a yi tsirara a gaban namiji. Minan takashufi amama rijal, yaye jiki, banka da ƙirji da jiki da wuraren sha'awa a gaban maza, ko da ku likitoci ne, sai ya zama dole, ba wai haka kawai kafin ma a ce ki buɗe kin yaye ma ba. Uwar gaggawa da tallata kai da rashin kulawa, baki da kimtsi, ki zama mai kamewa. Da budurwa da matar aure duk ɗaya ne a shari'a. Ke ma jikinki ko da ba wanda ya aure ki al'aura ne. A yi taka tsantsan, a kiyaye. Kuma ku mata idan kuna so za ku yaƙi wannan abun nan da shekara 10, 20. Ku ta karatu, ku shiga jami'o'i, ku shiga colleges, ku shiga nurses, school of nursing, ku shiga midwifery, ku je ku yi karatun nan da sunan Allah da zuciyar taimakon kanku da 'yan uwanku mata, sai an samu canji.
A cikin unguwa fa, duk unguwa ki tarar da mutum wajen miliyan 1 a unguwa ko gari, amma wallahi ba mace ɗaya da ta yi karatun likita da za ta ringa allura wa mata, babu. Bini bini sai za zo islamiyya ku ɗebo hijabanku da niƙabanku, wai ku masu tsoron Allah ne, masu addini ne. Ga inda za ku taimaki addini amma ba ku yi. Ki nemi izinin mijinki ya baki dama ki je ki karatun nan na boko, ki tsare darajarki, ki tsare kimarki. Allah zai taimake ki. Allah sa ku gane. Muna tunatar da mata akan duk abin da Allah ya haramta a gan shi, to kada a buɗe shi illa lidarura allati la mahida anha, sai dai larura da ba yanda za a iya kauce wannan larura. To wannan kuma larura, ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, amma suka ce wa daruratu tuqaddaru bi qadariha. Muna kira ga iyaye mata, ku kiyaye al'aurorinku, an yahfazna furujahunna illa ala azwajihinna. Lalle mace ta kiyaye al'aurarta, al'aurarki mutuncinki, al'aurarki darajarki. Kake bari wani ya miki wasa da mutuncinki in dai ba mijinki ba. Wanda duk zaki je wajensa da sunan likita ko magani, shi ma mutum ne. Wannan dokan ta haramci tana kansa, tana kanki. Kuma shi ma ki sani fa yana sha'awa, shi ma likitan yana sha'awa, kamar yadda ɗan titi yake sha'awa, shi ma yana sha'awa. Ba ce daga zarar ya zama likita ya daina sha'awa ba, yana sha'awa. Kuma shi ma a cikinsa akwai na kirki, akwai na banza. To wanda za ki je yanzu ki keɓanta da shi a ɗakin ganin likita, kin san addininsa, kin san mutuncinsa, kin san tarbiyyarsa, kin san tarihinsa, sai ki shiga da kimtsi da kame darajarki. Kuma alhamdulillahi na tabbatar hukumomi na asibitoci a ƙasar nan ba sa wasa da abin da ya shafi harkar kulawa da mutuncin matan mutane, suna ƙoƙari wallahi, musamman a wannan janibin. To amma dole ana samun 'yan kurakurai daga ɓangaren wani lokacin, daga ɓangaren su kansu matan, dan akwai jarababbu kuma a cikin ku da fitinannu. To amma malaman addini ba za su gushe ba, sai sun ja muku kunne, sai kuma sun yi muku faɗa. Ku kare mutuncinku ko a ɗakin likita ne, ku kare mutuncinku ko a asibiti ne. Yanzu za ga mace an kwantar da ita a asibiti ana jinyarta, an ci rashin sa'a ga maza a gefe, mai jinyarta ba ta kula da ita, haka za a buɗe gashinta ta yi ne ko ɗan kwali babu a kanta, cinya a wargaje a buɗe, duk wanda ya zo wucewa araha zai sha kallo ya wuce. Haba dan Allah, dama ana ganin asibiti kan wa yake maganan ma hijabi? Babu. Nan kuma dole mai kira ga masu aikin jinya, wanda suke aikin jinya, ko dai wanda likito a wannan gwamnati ta ɗauke su suna aikin jinya, nurses kenan, ko kuma wanda suke aikin jinya na gargajiya namu, ƙanwarki, yarki, yayarki, addanki, mamanki, ku kula da addinin da kuma tsirecin matan da kuke jinya su asibiti. Ba ce aka yi tunda ba ta da lafiya ya halatta a ga jikinta ba, ba ce aka yi tunda ba ta da lafiya ya halatta a ga kanta, a ga kirjinta, a ga a ga a ga a ga a'a, a lulluɓe ta. Idan akwai maza a gefe a ɗan sa shamaki, a samu labule a saka ko wani mayafi a kewaye ta, a ta mata fifita, ana kulawa da ita. Ba wai a zo a baje mace haka kawai ana ta ganinta Ba tare da iyaka ba. Idan kun kula da wannan, to insha Allah ta'ala rayuwa za ta yi muku daidai, za ta kuma ta yi kyau. Tsare mutunci abu ne mai kyau da shari'a take goyon baya, take so a yi. Da malaman addini da likitoci dukkansu mutane ne masu alaƙa da mata, kuma dukkansu suna da ɗan yanayin da suke keɓanta da mata. Su ma duk su ji tsoron Allah. Ko malami ne mai fatawa, mai karantarwa, ko likita ne wanda yake yana keɓanta da mata, shi ma ya ji tsoron Allah kuma ya tuno da yarsa budurwa. Shi ma wani laruri zai iya sa ta keɓanta da wani namiji, ko a makaranta, ko a kasuwa, ko a ofis, gurin aiki. Kada mutum ya yadda ya mu'amala da mace ba a iya buƙatar ta a wurinsa ba, kar a tsallaka a shiga wani abu. Kuma ke ma abin da ya kai ki kawai shi ya kamata ki. Allah saka wasu ƙasashenmu na musulunci da ƙoƙari. Yanzu kamar ƙasar Misira, likitoci ne mata ba za a iya irga su ba, nurses, nurses, midwiferys, yawansu in kin gansu yake kamar ma daidai suke da mutanen garin. Su tuntunin sun farka, sun gane. Su fa saboda tsabar yawan likitoci mata, wani abun ma namiji ne ya kamata ya yi maka, sai ga ma likitan mace ne kawai. Yawanci larurorin kula da marasa lafiya za ga mata ne birjik, saboda su matansu gaskiya ba zama suka yi a gida ba, sun yi ilimi. Ina daɗa faɗa, ina maimaitawa, aure addini ne, aure shari'a ne. To amma ba laifi ba ne idan mutum ya jinkirta yin aure, ya nemi ilimi, ya kare mutuncinsa don ya taimaki al'ummarsa. Duk da wannan bayani a ƙauye ba gane shi ake yi ba, ba a ganewa. Ai ita yarinyar ƙauye da ta tashi, da ta fara sayar da yalon bello, an fara ƙulla mata gyaɗa a ka, ta dan fara ɗagawa. Daga nan tana ɗagawa, kafin ma ta kai ma wani ya fito nema. A je a aure ta, yar firit da ita, bata kai ko ina ba sai ta zama bazawara, an sako ta. Ga sunan zawarawan barkace, ko takardar sakandare ma bata gama ba. Mu zo duk mu haɗu a ƙarƙashin ƙasƙanci, muna musulmi, mu je asibitoci mu kasa samun ƴan uwanmu mata musulmi da za su taimaka mana, sai dai ƙabilu. Mu waye, mu farka. Makarantun lafiyan nan duk mu zo da su garurukanmu. Kuma mace ta rinka neman izinin ubanta ko ubanta ya kai ta, ta ɗan yi ilimin nan koyaya, sai a yi auren. Ba laifi ba ne don mace ta zauna ta yi karatun saboda laruran tuwon buƙatuwar ya mace ɗin a wannan ɓangaren shi nake magana. Karatu mai muhimmanci, musamman na lafiya, saboda muna buƙatar ku wallahi asibitoci. Ba wani mai addini mai mutunci da zai yi sha'awar yau ya ɗauki iyalinsa da gemunka da komai da ustazancinka, ka je ka ɗauki matarka ka je ka danƙa ta hannun wani namiji ya ce fita ka bani guri sai na gama da ita ka dawo. Ya za ka yi? Saboda kai taka yar ga ƙwaƙwalwa ga basira, tana ɗagawa, mai kun ka bata ɗan yi ilimi ta karatun, ka tura ta gidan aure. Yana da kyau aure, ku fahimce ni, wallahi baƙi nake a aure ba, ko mu muke wa'azi a aure. To amma kuma ya kamata mu rinka lura da larurorinmu na yau da gobe. Dole mu tura wasu su yi wakilci su taimaki addini. Dole sai mun yi sacrifice, mun ba wa wasu matan dama su je su yi karatu, su yi ilimi don su taimaki addini, su koya wa 'yan uwansu, a yaye mana damuwa. Allah ya ba mu nasara da dacewa. Gobe insha Allah karatunmu za mu tattauna ne akan matsalolin family planning, hukunce-hukuncen shari'a akan family planning, hana mace ɗaukan ciki, ko ita mace ta hana kanta ɗaukan ciki, ko ta sha ƙwaya, ko a yi mata allura, ko a sa loop, ko a sa implant, Ko meye ma dai, duk abin da dai ake na dai hana ɗaukan ciki saboda yanayin rayuwa da larura, yaushe ne ya halatta, yaushe ne bai halatta ba, me shawara da shari'a ta bayar da malaman addini. In Allah ya sa da gobe abin da za mu yi kenan. Allah ya muku albarka, Allah ya saka da alheri, Allah ya ba mu ikon aiki da abubuwan da ake gaya mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.